Henderson na nazari akan tafiya ƙasar Saudiya, sannan kuma Everton na son Dembele. Kyaftin ɗin Liverpool ɗin nan wato Jordan Henderson na duba yiwuwar koma ƙungiyar ta Steven Gerrard ta Al Ettifaq da ke ƙasar Saudiya. Har yanzu dai ba su kai ga tuntuɓar ɗan wasan mai shekaru 33 ba, amma dai sun nuna sha'awarsa cewa za su saye shi. Paris Saint-Germain za ta yi mai yiwuwa wajen ganin ta mallaki ɗan wasan nan Tottenham da kuma Ingila wato Harry Kane mai shekaru 29, duk da cewa hankalin ɗan wasan ya karkata ne ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Barcelona sun sayan dan wasan tsakiya na Manchester City na Portugal wato Bernardo Silva mai shekaru 28, amma kuma suna son tuntuban dan wasan Tottenham ɗin da Argentina wato Giovanni Lo Celso mai shekaru 27, wanda za su samu ala a cinikin Silva. Nottingham Forest na farautar dan wasan nan da suka jima suna zawarcin sa wanda ke taka leda a PSV. Dan asalin ƙasar Ivory Coast wato Ibrahim Sangare mai shekaru 25. Liverpool a shirye take domin ta gabatar da ta yi akan dan wasan Chelsea ɗin nan da kuma Ingila wato Levi Colwill mai shekaru 20. Manchester United da kuma Newcastle da Aston Villa na zawacin dan wasan gaban da na Atletico Madrid da kuma Portugal wato Joao Felix mai shekaru 23. West Ham ta soma fusata a cinikin dan wasan nan na tsakiya wato Declan Rice mai shekaru 24 da take neman fan miliyan 105 a kansa sakamakon tsaikon da ake cin karo da shi daga ɓangaren lauyoyin Arsenal da ke shirya takardun kwantiragin. Everton na son sayan dan wasan na Faransa wato Moussa Dembele mai shekaru 27 da kuma mai bugawa a Leicester City wato Jamie Vardy mai shekaru 36. Newcastle na cigaba tattaunawa da Leicester City akan dan wasan nan na gefe wato Harvey Barnes mai shekaru 25 akan fam miliyan 30. Dan wasan tsakiya na Nice da West Aaron wato Ramsey mai shekaru 32 ya samu tayi mai gwabi daga ƙungiyar Saudiya. Mai bugawa tsakiya a Tottenham da kuma Denmark wato Pierre Emile mai shekaru 27 ya kasance matashin da Atletico Madrid ta jima tana zawarci. Chelsea a shirye take domin sai dan wasan nan Trevoh Chalobah mai shekaru 24 a wannan kaka mudin ta samu ta yi. Manchester City ta yi watsi da tayin da aka gabatar mata na fan miliyan 30 akan dan wasan nan nata da ke bugawa a tsakiya wato James McAtee mai shekaru 20. Bristol ta yi watsi da tayin fan miliyan 15 da Bournemouth ta yi akan dan wasan nan nata mai shekaru 19 wato Alex Scott. Mai tsaron baya na Manchester United wato Will Fish ɗan shekaru 20 ya amince sake komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hibernian ya yi zaman aro. Wolves a shirye take domin ta karɓi ta yi akan dan wasan nan wato Jomi Castro Otto mai shekaru 29 yayin take tattaunawa akan sake dawowa dan wasan nan na jamhuriyar Ireland wato Matt Doherty mai shekaru 31. Dan wasan tsakiya a Chelsea da kuma Amurka wato Christian Pulisic mai shekaru 24 zai saka riga mai lamba 11 idan ya koma AC Milan. Aston Villa ta sanar ɗaukan dan wasan bayan na Spain wato Pau Torres daga ƙungiyar Villarreal akan kuɗi fan miliyan 31.5. Torres mai shekaru 26 ya koma taka leda na ƙarƙashin kocin Villa wato Unai Emery tsakanin shekarar 2020 zuwa shekarar 2023. Mai tsaron bayan wanda ya koma makarantar matasa ta Villarreal a shekarar 2003 ya taka rawar gani ne yayin da ƙungiyar ta ƙare a matsayi na biyar a gasar La Liga a bara. Ya kuma buga wa Villarreal wasanni 173 inda ya zira ƙwallaye 12 kuma ya buga wa Spain wasanni 23. Torres ya fara bayyana a Villarreal ne a shekarar 2016 inda ya zama dan wasa na farko da aka haifa a ƙaramin garin Valencian da ya fara taka leda a ƙungiyar a cikin shekaru 13. Nan da nan ya kafa kansa a matsayin babban dan wasa a ƙungiyar inda ya lashe gasar Europa a shekarar 2021 ƙarƙashin Emery lokacin yana cikin wanda suka zira kwallaye a bugun penalty a Manchester United.
Torres ya fara bugawa Spain wasa ne a shekarar 2019 kuma ya buga wasa a gasar Euro ta shekarar 2020 da kuma gasar cin kofin duniya a shekarar 2022. Shi ne ɗan wasa na biyu da Aston Villa ta ɗauko a bazaran nan, bayan ɗan wasan tsakiyar na Belgium wato Youri Tielemans ya zo kyauta daga ƙungiyar Leicester City. Villarreal ta ƙare a mataki na bakwai a Premier a kakar wasan da ta wuce, inda ta samu tikitin shiga gasar Europa. An naɗa tsohon ɗan wasan Arsenal na Najeriya wato Nwankwo Kanu a matsayin shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba. Gwamnan jihar Abia Alex Otti shine sanar da naɗin. Kanu ya karɓi ragamar jagorancin ne daga Felix Anyansi Agu, wanda ya jagoranci ƙungiyar tsawon shekaru 24 a lokacin da ƙungiyar ta lashe lambobin yabo da dama, ciki har da lashe gasar cin kofin CFA sau biyu. Tsohon abokin wasan Kano na Super Eagles wato Finidi George ya horar da ƙungiyar, inda ya zama zakara a gasar League da tara a bara da kuma samun gurbin shiga gasar kofin zakarun nahiyar Afirka ta CFA a kakar wasa mai zuwa. Haka kuma naɗa Johnson Obu, wanda a kwanakin baya ya aiki a ƙungiyar Roma Academy da ke Abuja, a matsayin shugaban wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, Abia Warriors.